Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa Sidarians, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, project mai albarka Alhaji M3 Universal. A farko in kuka kalli yanayin yanda Alhaji M3 ya tsara project ɗin nan, yanda ya tsara project ɗin nan, mission ɗin shi is a dynamic mission. Kuma project ɗin saura kwana 11, yau saura kwana 10 ya sauka. So project ɗin yana da idea differently wanda yana da kyau mutane su kalla. Mission ɗin, statement ɗin abin da yi, our mission is to create modern platform. Mafi yawancin mission ɗin da muke da shi, target ɗinmu shine mu ƙirƙiri wani platform na zamani and innovation, gurin da ya ɗauki harkan fasahar ƙwarewa, solution da za a samu sauƙi, that connect people, wanda ya haɗa mutane cikin aminci da natsuwa. Me za su yi waɗannan mutanen? Business, kasuwanci. Ta hanyar mene? And technology on a global scale, ta inda za ka sa ma'aunin duniya ta inda suka samu ci gaba. So Alhaji M3 Universal me ya zo sai ya ce, we aimed to provide high quality digital service. Muna sanar ma da mutane cewa za mu bunƙasa tafiyar quality digital service, dukkanin wani abu da ya shafi harkan tafiyar yanar gizo, that simplify everyday life, ta yadda zai baka sauƙin mu'amala na yau da kullum. Haba ɗan uwa, yana da kyau ka zuba Sidra a nan. From communication, sai aka ce daga harkan sadarwa, and commerce, ta harkan kasuwanci, to education, sai ce wajen kuma ilmantarwa, and innovation, ta gefen da zaka samu fasahar ƙirƙira. We are committed to ensuring that every individual, muna tabbatar muku da cewa dukkanin wani ko wata and business da suke kasuwanci, have access to modern technology, ya kasance kuma sun samu damar shiga fasahar duniyar yayi, that is easy to use, sai kuma mafi sauƙin mu'amala, reliable, ta inda za ka samu kwanciyar hankali, efficient, ta kuma inda za ka samu natsuwar tafiya wanda babu jeka ka dawo ko kunji-kunji. In ka koma kuma tarihin shi Alhaji M3 ɗin, in ka kalla za ka kalli cewa mutum ne wanda mutane suke mu'amalantan harkan tafiyar kasuwancin cryptocurrency da shi. Ban taɓa jin wani ya yi kuka ba, wa iyazu billahi, ya ce yau mun wayi gari cewa Alhaji M3 ya taɓa cuta ta ₦10 ko ₦5. Za a iya samun kuskure a tafiyarka na ɗan adam, za ka iya yin tuntuɓe, za ka iya yi cewa wani ka wayi gari baka daidaita masa ba, wannan ɗan adamtaka ne. Amma dai a ce an cuce ka da sanayya, ko ka tura kuɗi an gudu, ko ya kasance in to yanda yake tafiyar da rayuwar shi haka. So ku sa a ranku cewa wannan platforms ɗin na Alhaji M3 Universal da ya gina shi akan Sidra Web, insha Allahu Sidra Stack, abu ne wanda zai taimaki mutanen duniya ma, ba ma iya arewacin Najeriya ba. So mun ɗauki wannan tafiyar, muka ce mun zo a kwana 10 ko kwana 10 nan da ya rage, mu ce mu aƙalla mun ɗaga project ɗin nan ya samu Sidra 500,000. Wannan za mu yi alfahari da haka, ko mu ɗaga shi ya samu miliyan 1. Duk a kwanakin nan za mu iya yi. In ka cire Sidranka ka ce za ka je ka siyar ka mai da shi, eh, an sani. Amma kai investing ta inda za ka taimaki future generation ɗinka. So abin da nake kallo, idea for you to initiate shine yake sa maka kai investing. Yanzu in muka kalli BUA, yanzu BUA ƙarfin tattalin jarin shi a duniya ya yi surplusing da ya samu riban aƙalla almost 1 trillion. Waɗanda suka siya hannun jari shekaran jiya ko wata 3 baya a BUA yanzu sun samu riba, to wannan abin zai taimake su generation by generation. So abin da ya kamata mu dinga kallo kenan ta yadda za mu ci gaba da tafiya with a generational wealth. Dama ce muka samu da Ubangiji Ta'ala ya bamu ta inda za mu iya tafiyar da harkan kasuwancinmu. So ya kamata mu yi amfani da wannan daman wajen tafiyar da abin da yake gabanmu. Kar mu ce za mu ci ɗaya kumburin ciki. Kada mu ce za mu ɗauki wannan abin mu zubar, mu je mu saka hannun jarinmu. Yana da kyau mu aikata haka ba don komai ba saboda gobenmu. Yana da kyau mu aikata haka ba don komai ba saboda mu girbi abin na alkhairi wanda muka shuka. Yana da kyau mu aikata haka ba don komai ba saboda mu tafiyar da mu'amalar rayuwarmu. So ‘yan uwa, wannan kamfani mai albarka na Alhaji M3 Universal ya zo da alkhairi, kuma wannan kamfani naku ne, wannan kamfani namu ne, wannan kamfani na dukkanmu ne. Ina fatan Allah ya mana.
Allah ya ma rayuwarmu albarka baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum.